Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Kun dai ji rikici ya ƙara canza salo a Kano tsakanin mawaƙin siyasa a Rara da kuma gwamnatin jihar Kano, inda ta ce ya gina gidansa ba bisa ƙa'ida ba, don haka za ta rushe gidan mawaƙi Rarara. Sai dai wasu na ganin hakan kamar bita da ƙulli ne gwamnatin Kano take sai ta mawaƙin siyasa Rarara tun bayan ficewarsa daga APC a jihar Kano. Murja Ibrahim Kunya, 'yar TikTok, ta bayyana rashin jin daɗinta da kuma roƙon mawaƙin siyasa Rarara ya je ya ba ma gwamnan Kano haƙuri duk a wuce wurin. Gwamnan Kano ya ce abin da ya sa ya rushe gidan Rara saboda ya dace da hanyar ruwa, don haka ba zai bar wannan ɓanna ta ci gaba da faruwa ba. 'Yan kallo, me kuke gani akan wannan takaddama tsakanin gwamnan jihar Kano da kuma Rara? Shin ko 'yan fim za su iya garzawa domin su ba gwamnan Kano haƙuri? Muna saurare daga gare ku. Naku Abubakar Isa Kasim Mazin Masanawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.